Kuma cikin wannan zango ko kuma cikin wannan shirin namu na yau ba tare da babban bako wanda za ku ji daga bakinsa. Daga farko dai sunana Alamin Ibrahim Sadiq, kuma muna tare ne da
Saifullahi Sale, wanda aka fi sanin shi da SS Sharif Das.
To Malam, muna maka barka da zuwa wannan shirin namu na Tauraron Yabo TV. To za mu so mu san takaitaccen tarihinka.
Alhamdulillahi, ni dai an haife ni a garin Dass, Local Government, Bauchi State. Kuma a nan dai na yi primary school kama zuwa secondary school, muka yi karatun addini har muka je muka ɗan yi karatu tertiary institution inda muka tsaya iya NCE program.
Masha
So a kuma harkar yabo muna kan yi tun daga farkon, tun muna ƙanana har zuwa yanzu, kuma insha Allah har zuwa ƙarshen rayuwarmu a wannan tafarki da mu tafi insha Allah.
Masha Allah. So ya kai kasance kanka a harkar waƙoƙi na yabo?
To alhamdulillah, inda aka yi muka tsinci kanmu a harkar yabo shine mun taso dama kamar inda kowa ya sani, iyaye na gari suna tarbiyyantar da 'ya'yansu. Wannan hadisi da manzo Allah yake faɗi cewa wadibu auladukum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahlil baiti wa qira'atul qur'an. To kowa ya sani dai yawanci gaskiya iyaye na gari suna tarbiyyantar da 'ya'yansu akan wannan turba ɗin. Wasu kadarar rayuwa ta kautar da su, wasu kuma su tashi a kai. To alhamdulillahi, shukran la fakharan, ba wai alfahari muke yi ba, sai mu muka dace muka tashi da wannan turba na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaye suka danka mu a hannun malaman sangaya. Bai ci haka kuma su malaman sangaya suka danka mu a hannun shehunan zawiya. To wannan sila, wannan dalili yasa ka san dama duk wani abin da kake so sai ka yi shaukin ya da ka bege shi, ka yi yabonsa.
Haka.
Domin ita waƙa alama ne na son wani abu.
Haka.
Ko mutum ne in yana son budurwarsa, da ka ga bai san lokacin da zai fara waƙe ta ba. Ko ya iya waƙar ko bai iya waƙar ba, kawai zai ji sha'awar ya da iya waƙe ta, ta ji daɗi.
Wato na fahimci ta cikin waƙa an fi saurin bayyana abin da ke zuciya.
Eh gaskiya ta cikin waƙa aka fi bayyana, aka fi isar da saƙon soyayya.
Masha Allah.
To wannan dalili, ƙaunar manzan Allah da aka cusa mana a cikin zuciya, to sai muna jin ta yaya da a yi mu riƙa bayyana shi, mu riƙa ɗan fito da shi, mu riƙa isar da sako. To dalilin da yasa wannan dalilan yasa da muka fara yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To a cikin waƙoƙin ka wacce ce ka yi ta a cikin wato jin daɗi da kuma ruwa, ko kuma ce ka yi ta cikin ruwan sanyi da hankali a kwance?
Eh to alhamdulillah, akwai wata yabo da na yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na manta, ina ji bai wuce shekara 3 da suka wuce ba na yi wannan yabo. Gaskiya na yi ta cikin sauƙi, cikin kankanin lokaci na gama, kuma ni yare na ina jin daɗin yabon saboda zube ne kuma ana yin shi cikin nutsuwa. To yasa wannan yabon gaskiya ina jin daɗin shi sosai a raina.
To ko za ka ɗan mana ɗan baiti ɗaya a ciki?
A ciki na Annabi kai na baiwa raina, na ba uwa har ma ubana, matata har Usman ɗana, nafsi fida ka abin kirana. Alhamdulillah, baiti ɗaya daga cikin yabon kenan.
Gaskiya. To kasancewan ka san kowane abu da ake yi ana samun ƙalubale da kuma ci gaba ko kuma ce nasara a cikin abu nan. A fagen waƙoƙin da kake na yabo akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta?
To alhamdulillah, ƙalubale dai ba za a rasa shi ba gaskiya. Dama duk wani abin da za ka yi a rayuwarka dole sai ka samu ƙalubale. Kuma ƙalubale alamar nasara ne. Duk abin da za ka yi in ka ba ƙalubale ma a ciki, to wannan abin gaskiya ba nasara a ciki. So amma in iya tuna ƙalubalen ba wai babu ba, akwai, amma tuna su zai bani wahala sabila da me ajiye ƙalubale a cikin zuciyarka ko abin da ya ɓata maka rai. Kar ka ajiye shi a cikin zuciyarka na gurbatar da rayuwar ɗan adam. Ya fi alkhairi ka riƙa ajiye abin da ya sanya ka farin ciki, ya fi. So shi yasa irin wannan ƙalubalen ni ina shafe su ne kawai a manta da su.
Masha Allah.
Mun nufi abin da yake gaba.
So aƙalla waƙoƙinka sun kai kamar nawa, guda nawa yawan adadin su?
Eh to gaskiya ba zan sa adadin su, amma dai gaskiya ba zan su yi ƙasa da guda 100 ba.
Ka san kowa da akwai wanda yake duba kafin nan yayi wani abu. Wataƙila akwai wani wanda kake dubawa kai ma a matsayin shine abin dubi a wajen ka a fannin waƙoƙin yabo.
Haka. Eh gaskiya tauraro na da nake duba shi a fannin yabo, hasali ma wasu suna ce muryata tana shiga muryarsa.
Ko kuma salona na kama da salonsa. Eh, zan ce kusan mutane biyu ne gaskiya.
To waye da waye?
Akwai Rabi'u Umar Taka Lafiya, akwai kuma Saidi Abdullahi Abubakar Baba mai Shefatul Hamdi Azari. Su wa'annan biyu gaskiya taurari na ne, kuma ina amfana da su, na tasirantu da wayannan bayan Allah, musamman ma Abdullahi Abubakar Baba mai Shefatul Hamdi, domin muna zama sosai, ya dan bani shawarwari da sauransu da wasu abubuwa. To hasali wasu in suka ji ina yabo suna ma ce waƙarsa ce.
Ka ɗauki salonsa kenan.
Eh, to gashi nan dai.
To masha Allah. Bayan yabo da kake, akwai wata sana'a da kake?
Eh, alhamdulillah muna sana'o'i.
Kamar wacce da wacce?
Eh, ni furniture ne na kafinta. Baicin kafinta kuma na da shagon cosmetic na kwalliyar mata. Wayannan sana'o'i biyu dai sana'o'i na ne har gobe kuma ina kan yin su.
Masha Allah. To a cikin harkar da ake na yabo, akwai nasara da aka taɓa samu?
Alhamdulillah an samu nasara. Nasarori da aka samu ba zai wuce alkhairan da mutum yake ta gani, mutanen da ba ka tunanin da su waye ka a rayuwa, amma sai ga an gayyaci zuwa sun waye ka, baka taba ganin su ba, garin da baka yi taba tunanin za ka je ba, a sanadiyan wannan yabo sai kaga ka samu ka tafi wannan gari. To wannan gaskiya nasara ne sosai. Sannan kuma manya-manyan mutanen da kai a tunaninka ma ba za ka taɓa yin mu'amala da su ba. To amma sakamakon wannan harkar yabo, ilimin mu bai kai ba, mukamin mu bai kai ba, arzikin mu bai kai ba, amma sanadiyar yabo, darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi har ya kasance wai su din suna iya daga waya su kira mu, kuma manyan malamai da ake ji da su a ƙasa.
Masha Haka ne.
Wannan gaskiya nasara ne.
Ka taɓa fitar da wani kundi kamar da ake cewa album, wanda za a ce gashi nan yau kai ma wannan naka ne, wanda ka jera waƙoƙinka a ciki?
A gaskiya tun da nake ban taɓa fidda album ba.
To me yasa?
Eh, saboda gaskiya na ɗauki kusan na faɗa maka ina da tauraro na kamar da ka duba madubi na wanda nake duba. Hasali shi ma ban taɓa tunanin ya fidda album ba. Kawai shi tsarinsa shine in ya buga waƙa yau a studio kawai, to waƙar ba ma tsarin launching, waƙar ta zama na masoya masu buƙata kawai. Ko a bakin studio ka tambaye mu waƙar kawai za mu tura ma shi.
Ka san da ke kayi magana masoya masu buƙata, yawanci kuma yanzu akwai kafafen samun abubuwa da dama wadda tunda kana da masoyan da suke bukatan abu, wani ba zai iya zuwa inda kake ba, wani wajen da kake ya masa nisa, ba lallai ma ya zo ba. Zaka samu yana jin waƙoƙinka amma bai taɓa ganin ka ba kuma bai san da kake ba, amma yana son waƙoƙin.
Haka.
Kaga abin da sa ake yin album ɗin, wani zai samu ta nan kai tsaye zai samu. Ban san ko akwai wani tsari da kake nan gaba ba kai wajen hakan.
Eh, a nan gaba tsarin da muke kamar yanzu tunda duniya ta zamo a haɗe, ko ba haka ba, saboda kasantuwar website haka, internet da sauransu. So yanzu yanar gizo, yanzu misali akwai irin platform da ake amfani da su yawwa, domin isar da saƙonni.
Yanar gizo. Wato dandalin sada zumunta.
To yanzu kamar WhatsApp group, akwai WhatsApp group nawa da masoyana suna nan kuma muna isar da sako. So akwai irin su YouTube channel da ana budewa. So amma YouTube channel gaskiya ban buɗe ba tukuna, akwai wanda suke ta mun magana akan ya za a buɗe YouTube channel. To a halin yanzu gaskiya ba buɗe ba tukuna, kuma muna preparing, insha Allah cikin kankanin lokaci nan gaba za mu buɗe.
To da ke kai magana kana da number da ake WhatsApp da ita, ko da gaya wa masoya wannan shirye-shirye na yabo, watakila za ka gani sun kawo lambobin, sun magana tana number su ma a dinga sa musu waƙoƙin ta cikin number.
To insha Allah, mafi sauƙi da wannan. Lambar WhatsApp nawa shine 070 38 58 6008. 070 38 58 6008.
Wannan shine wanda idan kuna son waƙarsa kai tsaye za ku bi ta wannan namba da ya ambata, kuka yi magana da a sako muku.
Insha Allah.
So ban sani ba a cikin waƙoƙinka ko kana da wata bakan damiya, na ce bakan damiya ana nufin waƙar da kai kanka ka fi santa.
Haka. Eh, gaskiya.
Ka san ɗazu ka mana waƙa wadda ka fara yi.
Eh, ba wanda na fara yi ba.
To.
Wacce na yi ta a saukace.
Yawwa, to yanzu muna son mu san wacce ce bakan damiya kuma.
Kai. Gaskiya ne a tsari na zan iya ce maka ban da wata waƙa bakan damiya, sai dai hasali ni wani irin mutum da kawai sai ji wasu sun ce ai waƙar kaza innan tafi daɗi, wannan tafi daɗi. Ni kuma kawai duk waƙa ni kuma a tsari na gaskiya waƙa ta ba wanda ta taɓa mun daɗi. Ni waƙa ta waƙar mutane ya fi burge ni wallahi.
Wato dai yanzu kai baka da a cikin waƙoƙinka kowace kana sa da daidai, babu wacce da ce ita ce tafi wata
Ban da wata wacce dan ce maka gaskiya ita tafi burge, ita tafi yi mun. Sai dai wacce na fi yin ta a gurin majalisi.
To ya kake kallon harkan waƙoƙin yabo Da kake kallon harkan gaba ɗaya na waƙoƙin yabo da ake yi, watakila ko akwai wani kira da kake so ka yi ko gyara ko kuma ko dai kuma yana tafiya daidai a wannan fannin?
To alhamdulillah, gaskiya ka taɓo gurin da gaskiya jima yana suka na cikin zuciya. Harkar yabo gaskiya harkar turba ce mai kyau da ya kamata matasa a zabura a ɗauke shi, saboda hanya ce da za ta sadar da kai manzan Allah kai tsaye, hanya ce da za ta sadar da kai zuwa wurin Ubangiji. Amma kuma wasu suna ɗaukar hanyar gaskiya ba inda ya kamata a ɗauke ta ba. A nawa gaskiya ba ma a nawa tunanin ba. Saboda duk lokacin da aka ce wai yau ka tsinci kanka kai sha'iri ne kana yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata duk wasu mukarimul akhlaq da ya kasance a samu wani dan adam da shi to a gani a jikinka. Saboda me? Ku kuna isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ku masoya manzo Allah ne. A sai shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alkur'ani take yabon shi da kyawawan ɗabi'u. So amma sai kaga sha'iri ne, in kana jin sa zaka ji kawai ga fa masoyin annabi, amma ka gan shi a zahiri aikin shi aka ci ba nan ba ne. So wasu dai gaskiya sha'iran har ga Allah a baki masoya manzo Allah ne na ƙwarai, amma a aikace gaskiya sai a hankali. So gaskiya muna kira ga sauran yan uwan sha'irai, ba wai iya su ba, ni har ni kaina mu yi faɗa wa kanmu, mu nufi Allah, mu nufi yabon manzon Allah da gaskiya. Kuma gaskiya ba za ka taɓa samun wannan nasarar ba face sai ka riƙe jagora. Saboda ba inda da ayu a ce ka zama tsarkakakke ko kuma ka zama mutum nagartacce a tafiya ba tare da kana da jagora ba. Yawa, in dai har yabo da ka yi a bar zancen aƙida, ɗariƙa, Tijjaniya kake, kadiriya kake, shi'a kake, in har yabo, na san dai waɗannan su ne masu yawanci cikin yabon manzo Allah ake bugawa ake watsawa ko. To in har yabon manzon Allah da ka yi, ka tsarkake zuciyarka ka nufi Allah, sannan kuma lallai sai ka riƙe jagora da yake riƙe hannunka. Yau ina ji ko nan da na zo yau, wallahi ba don da jagoranci ba zo. A gani? To komai sai da tsani. Domin in dai ba haka ba sai dai ka ɗauki fata wanda wasu suke bayarwa suke Shehu kama ubangijin Shehu. To ubangijin Shehu a ina zaka same shi? To amma in har ka ce a turbar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake, to dole sha'iri ka yi haƙuri, ka koma ka je ka nemi shehi da dai riƙa renonka. A nan da ka fahimci inda kake tafiya. Ba mamaki za ka yi yabon halaka yi kuskure da yawa a ciki baka sani ba, amma kana da jagora zai kira ka, wani eh guri kaza baka yi shi daidai ba, wani eh guri kaza na ji daɗin shi, kaga zai encouraging naka, zaka ci gaba. So amma in dai kawai kana yin abu ne kai tsaye, kai ni ma na ga wani ya zama sha'iri, ni ma sai na zama sha'iri, ka yi rubutun ka car, na san meye dango, na san kafiya, na san waye, a daga nan kawai shikenan ni ma zan fara waƙa, na iya hawa kiɗa, kana cikin shikenan da ka yi ka isar da son zuciyarka ne kawai kai tsaye. Amma kana da jagora gaskiya bari yiwu a ce.
Abin da ke son gane a nan shine a kalaman ne da ake a cikin yabo, tunda ka ce maganan idan ka iya kawai ka je studio ka yi rubuta ka kaza kaza, a kalaman ne wajen baitocin ake samun matsala ko kuwa a'a a ainihin daga tushe ne aka bar ake samun matsala?
Eh to gaskiya dan iya ce maka daga tushe ne, tunda matsalar da aka samu ai kalaman za su samu asali ne daga tunda baka da jagora dole ka yi shirme, dole ba dole sai ka yi shirme, tunda wa dai koyar da kai. To don haka daga tushe ne, daga farko kafin ka fara harkar yabo ka nemi shehi, in ka nemi shehi ya ma izini, ya ma izini, ya yarda eh ka je ka yi, ya yarda, to shikenan je ka fara yi. Na rubuta ni a guri na yayi kyau, sai in kawo sai in ajiye mar a gaba, gashi gashi ga abin da na rubuta, in karanta mishi ya ji, ya bani shawari akai. In ya ce eh wannan yayi je kai, wallahi in ka je kai insha Allah ba inda zaka je kai ka ji kunya.
To me yafi baka tsoro a harkar yabo gaba ki ɗaya?
Gaskiya a harkar yabo gaskiya ban san ce maka ko wani abin da ke bani tsoro ba. Saboda idan zaka yabo da kyakkyawan zuciya ka, ai duk wani sha'iri in ka gan shi yana yabo da karkajin daɗi a ranka, ko ba haka ba? To gaskiya ni ba abin da ke bani tsoro kawai.
To ba mamaki ko akwai wasu ƙasashe da yabo ya kai ka ko kuma waɗansu garuruwa a ƙasar nan?
A gaskiya ban taɓa fita wajen ƙasar nan ba, amma a cikin ƙasar nan na je wurare da dama, wasu state state haka nan, kamar na shiga Jos, na shiga a Gombe, Jigawa, na shiga Abuja. To waɗannan wurin duk harkar yabo ya kai ni, amma ƙasa ban taɓa tsallake ƙasar nan ba gaskiya.
To waye babban abokinka a fannin yabo?
Babban abokina
Kamar amininka haka wanda kake ji da shi a fannin yabo.
Gaskiya babban amini na dan iya ce maka a wanda na tashi tare da su, akwai wani bawan Allah da ana kiran shi Saidu Yusuf PM Ajarawi. A dalilin da yasa ake ce mishi Ajarawi, shi yawanci yabon da yake yana rubutawa da harshen Jaranci ne, yaren mutanen Das.
Mutanen da suke Ɗan da su ne kenan shi.
Ya Jarawa. Dan Das ne shi ma da ke tare muka yi yaranta tun irin yaran tun abokan yarantan nan ne. So mun tashi da wannan shaukin ni da shi tun muna yara. To wannan gaskiya shine babban abokina da muka tashi muna harkar da shi, kuma ina jin daɗin zama da shi saboda mutum ne na gari, nagartaccen mutum. So sauran kuma wanda zan ce maka yanzu muka fi shakuwa da su, gaskiya bani kiran su abokai na, kamar irin su Saidi Ibra da Malam Goje, su Saidi Malam Haris, su Saidi Dan Soja, su Babu shi wato wayannan ina kiran su masu gidana ne gaskiya.
Wataƙila akwai wani abu da ba za ka taɓa mantawa da shi ba a fannin yabo da ya faru da kai mai daɗi ko akasin haka. Ma irin tambayoyin nan ne haka saboda waɗanda suke sha'awan yi su ƙara musu ƙarfin gwiwa ko kuma su dage ganin cewa waɗansu ma abin ya faru da su.
Na'am.
Ga kuma yadda suka magance wannan matsala ko kuma da ya faru da su na jin daɗi ga yadda suka yi.
Eh to gaskiya na jin daɗi na faɗa maka ni ban faye riƙe abin ɓacin rai ba wallahi. Na jin daɗi shine har ga Allah akwai lokacin da na yi wani majalisi a Azare, wani bawan Allah, wani shehi ne babba. Wallahi ya mun kyautan da na ji daɗi. Haka kawai ina majalisi, tun ina cikin majalisi ya canza mun kamanni na. Dalili shi ne na zo ina majalisi da jamfa ne, amma ban gama majalisi ba ina da babbar riga da wani hula, an sa mun carbi a wuya. To wannan gaskiya ya na ji daɗi saboda girman bawan Allah.
To idan na fahimci ka, kana cikin majalisin ne sai aka kawo kayan aka sa ma ko ka katsewa kai ka canja ka dawo?
Ina ai ina faɗa maka ina cikin majalisar aka kawo babbar rigar nan aka yarfa mu. Yar cikin aka bayar aka riƙe mu. Aka sake samun hula akan hular da ke kaina. Sai a sana aka sake bani carbi.
To, masha Allah.
To saboda girman bawan Allah ne kawai, ba wai kayan ba ne. Girman sa ne na ga dan ni innan ne har na kai wannan bawan Allah ya mun kyauta. Sai na gane sai ba girma na ba ne. Girman manzo Allah ya gani ya zo yi wannan kyauta.
To menene babban burinka a fannin yabo?
Eh, babban buri na wallahi ban da burin da yafi Allah ya daɗa tsarkake mun zuciya ya zama duk abin da nake a harkar yabo ina yin shi dan zatin Allah ba dan in burge wani ba. Wallahi ban da burin da yafi haka, in tabbata ina yabon kuma in yi shi dan zatin Allah. Wannan shine buri na, ban da wani burin da yafi wannan.
To me fi burge ka haka in ka tuna shi ka ji kana jin daɗi?
Kamar in ga matasa sun tashi sun nufi harkar Allah. Bi ma'ana ga matashi shi ba abin da ke burge shi kamar ina ka fito hidimar Allah, ina za ka je hidimar Allah. Kawai in na ga matasa cikin wannan tsarin wallahi ina jin daɗi. Musamman akwai matasan da suke ƙarƙashi na wanda alhamdulillahi a ta dalilin hakan wasu suna yabo. Hasali ni akwai wanda ma yanzu ina jin a ƙarƙashi na suka tashi, amma ina ji a raina sun fi ni iya yabo. So wallahi ba abin da nake jin daɗi, ba abin da yake burge ni kamar in ga matashi dai kawai ya nufi harkar Allah.
To da ka faɗa haka watakila za mu so mu san mutane nawa ka koyar da su wannan harka ta yabo.
Kai gaskiya wallahi ba zan iya faɗi ba.
Za ka iya kimantawa ka ce mutane kaza.
Eh to akalla gaskiya da wanda Eh, zan lissafa sunan wasu daga ciki.
Kuma ka lissafa mana sunayensu.
Akalla gaskiya akwai mutanen da na koya musu harkar yabo, akalla sun kai mutane 15 zuwa 20 gaskiya.
Masha Allah.
Kwarai kuwa. Wasu yanzu haka suna nan wai suna karkashi na. Wasu kuma suna nan ma suna yi a wasu wurare in. To alhamdulillah ina jin daɗi, ina jin daɗi. Ko da a ce ni ban zama wani ba, ina fata Allah ya sa su su zama wasu.
To duka suna nan a Dass ɗin ne ko kuma suna waje daban?
Ya, wasu suna wani waje daban, wasu kuma suna da wasu suna yankin Azare, wasu suna Kirfi, wasu kuma muna tare da su a Das. Akwai wasu kuma a yankin Bogoro, akwai wasu a yankin Tafawa Balewa.
Masha Allah. Ka ce ka kafa sassa sassa.
Eh to daidai haka ne.
To masha Allah.
Ga abin da
To yanzu idan da wani zai tsare ka tambaye ka mecece ɗabi'anka, me zaka ce?
Kawai ɗabi'a ta soyayyar manzo Allah. Dan da wani ɗabi'a da tafi wannan gaskiya.
To menene babban burinka nake so in sani, kaman nan gaba me kake hasashe, kaman wa kake so ka kai a fannin yabo?
A'a gaskiya ni duk jagorori na da suke gabana ba na tunanin dan iya kawo su.
Wataƙila akwai wanda zaka ce eh wane yana ina son yanda yake tafiya da yabonsa, yana burge ni, ina sha'awa, ina so in kamo wane ko kuma ina so in kai kaman wane in Allah ya yarda.
Ai na faɗa maka ranka ya daɗe. To ni dai inda nake ji a raina, inda nake ji a raina ina jin daɗi yabon su ne kawai, ba na jin dan iya kawo su wallahi. Eh amma dai ina so in ɗabi'antu da irin ɗabi'ar su.
Wannan shine kawai inda suke farau-farau da mutane, da na ƙasa da su da na sama da su. In dai ka ga inda suke mu'amala da mutane kawai sai ya burge ka, ba su da girman kai. To wannan tsarin kawai, wannan tsarin su nake son tafi a kai. Ba na son kasance a yau dun na zama wani sha'iri da ana jin sa kaza, zama ina jiji da kai wa mutane, ina bursa kan nan. Ba na so Allah ya samu wannan ɗabi'ar a cikin zuciyata.
To amma waɗanda suke harkan yabo da ba mutanen da suke da ko kuma da suke Bauchi ba, akwai su a ƙasashen duniya da kuma Najeriya baki ɗaya, wataƙila waɗansu wajeje. Wani kira za ka yi wajen ganin cewa an haɗa kai ga baki ɗaya, ya zama cewa an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ganin cewa harkan yabo ya bunƙasa?
Eh, gaskiya kiran da zan yi shine gaskiya haɗin kai wani abu ne da ke da matuƙar fa'ida, kuma tsari ne na addinin musulunci. Addinin musulunci koyarwa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana wa tasmiu bi abdillahi jami'an, inji alqur'ani ko wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku taɓa rarraba. Eh, muna jin kissa, malamu suna faɗa mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya tara ƴaƴansa, sai ya ba su abin nan, ya ba su karare hakan nan a haɗi. Da ya ba su kararen sai ya mika ma wannan babban, ya ce masa karya kararen nan. Yayyayi ya karya, ya kasa karyawa. Sai ya sake mika mabiyinsa, ya kasa karyawa. Aka yi ta haka har ya dawo kan ƙaramin. Ƙaramin ya ce a yayo na sun kasa sai ni. Sai ya ce to kowa ya ɗauki nashi. Sai kowa ya ɗauki ɗaɗɗaya nan. Sai ya ce to kowa ya karya. Kowa yana haka sai karya kara. Sai ya ce to dalilin da ya sa na muku haka shine in sanar da ku in kuka haɗa kanku guri ɗaya babu wanda ya isa ya ɓalla ku. Amma da zaran ku rarrabe cikin ƙanƙanin lokaci, mutumin da bai kamata ya karya ka ba sai karya ka. To gaskiya sha'irai, dan Allah mu tsarkake zuciyarmu, mu tsarkake zuciyarmu. Kai babba ka girmama na ƙasa, na ƙasa ka girmama babba. Eh, wataran shehin mu dai akwai karatun da yake mana kullum, yana ce mana duk lokacin da kaga ƙarami ka girmama shi da martabar a rayuwa, bai yi zunubi shekaru a ƴan shekarunsa bai tara zunubin da kai ka tara ba. Kai kuma babba in ka ga, akwai kuma ƙarami, in ka ga babba ka ji a ranka cewa a tarin shekarunsa kai akan kantar shekarunka baka yi ayyuka alkhairin da shi yayi ba. To kaga kowa zai ga girman kowa. In har babba zai ga girman babba zai ga girman ƙarami, ƙarami ma ya ga girman babba, to insha Allah da a samu maslaha, babu wanda zai cutar da wani, ba wanda zai raina wani. Saboda me? Takrimi, wannan na girmama wannan, wannan na girmama wannan. So ta hanyar girmamawa ne da mu samu haɗin kai, da mu samu haɗin kai. Amma matuƙar ba girmamawa, kamar yadda wasu suke sawa sun a cikin zuciyarsu, yau ni na kai su wani dole a ƙasa na suke yi kawai sai a hankali ba za su na ƙasa ma bari girmama ka ba.
Haka. To idan aka ce ka kawo ka gyara wani abu ɗaya da gaggawa a harkan yabo wajen da masu yabo suke yi, me za ka yi saurin gyara ko kuma me za ka yi saurin umarni da a gyara shi kai tsaye?
Wallahi abin da dai saurin ba da shawarin a gyara shi, wallahi bai wuce a cire wannan jin na kai.
In ka ce
Jin iyawa na ne ya kai ni wannan gurin. Duk wani abin da kaga ka samu ka ɗauke shi zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ka ɗauke shi wannan falalan Allah ne kawai ya ba, yana ba mu wanda ya so ne. Ba mamaki yau inda kake jin kai wani ne, sai Allah ya ɗaga wani a bayan ka ya zo ya ɗara kai fika. To kar ka ga iyawanka ne ya kai ka. Kawai iya shawarin da ba wa sha'irai yan wani gida. Don gaskiya akwai sha'iran da suke da wannan jiji din sun kai in.
In na fahimce ka, akwai waɗansu masu yabo da suke jin kamar yanzu su matsayinsu ya kai su abin da suke so kai tsaye.
Gaskiya.
To su ne kake magana a kansu kenan.
Gaskiya.
A su gyara daga ɗabi'un da suke na jiji da kai su dawo su kaskantar da kansu.
Na. Yawwa, ka ji kai kawai kai ba kowa ba ne. Abin da ka samu yau na iya yabo da har duniya take jin ka ba iyawanka ba ne, falalan Allah ne taimaka, kuma falalan Allah yana ba mu wanda ya ga dama. Walau ƙarami ne, walau babba ne, yana da ilimi ko bai da ilimi, in Allah ya ga daman kyautansa baya dubi. Shi Allah ya kai ki. Daga gidan shehu ne kake? A'a, daga gidan ɗan lambuwa ne kake? Wala Allah ya ga dama sai ba wa ɗan wanda baban su ma bai taɓa koyarwa Islamiyya ba. Amma sai Allah ya masa falala da wani sirri mai girma. Wannan falalansa ne. Ka fahimce ni? Kuma sai ga wani ɗan babban shehi, amma sai Allah ya hana shi bai bashi ba. To don haka kai da aka bakan, kar ka ga yau dun ni dan gidan wani ne yasa aka bani, ko kuma dan kawai jajircewa. Wallahi ba jajircewan ka ba ne.
Falalan Allah ne kawai. Duk wani abin da ka samu a harkar yabo ko ɗaukaka ko wani abu, ka ɗauke shi kawai falalan Allah ne.
Yanzu kai magana akan cewa ka koyar da, kana da waɗanda suka koya ƙarƙashin ka masu a fannin yabo, ka koyar da mutane da dama. To za mu so mu san cewa kai kuma wa suwaye da waye iyayen gidanka a wannan fanni?
Eh, na faɗa maka. To ni dai har ga Allah harkar yabo na tashi dai ina ji, ina ɗan jin yabo, ina jin daɗin yabo, musamman da mahaifinmu. Ina yaro akwai lokacin da wani sai ya jawo ni a jikin shi. Akwai wata waƙa ina ji Bashir waye ne wanda ahal baitin rasulu ko nake yi.
Bashir ɗan Musa.
Alhamdulillah, ina ƙarami lokacin bana manta wannan waƙar. So shi kuma da ke shi mahaifinmu da ke akwai sunana Saifullahi ne a cikin waƙar, abu kaɗan sai ka ji sha'ir ya ce Saifullahi abun kaunata. To ko ɗan rikici nake haka kawai zai kira ni yana Saifullahi abun kaunata, yana ɗan rarrashi da wannan. To tun lokacin sai ni jini kuma sai na ɗauka kamar wanda ya waƙa masu sunan shi Saifullahi ne, sai ina jin nima sai na yi yau. Ka gane?
Wataƙila wannan waƙan ne ma ya sa ka fara sha'awan waƙa kai ma.
Wallahi na ɗaya daga ciki. Eh, yana cikin abin da ya sa ni na fara sha'awar waƙa. Aka zo ana ɗan yi a islamiyu, sai ni ma na ce to ai ni ma zan fara yi. Sai na ɗan fara yi. To da na ɗan fara yi, to sai hasali muna zuwa gaban shi kuma da ke su suna da ilimin littattafan adabi hakan nan. So sai in na zo na yi a gaban shi sai ya ce min to ai guri kaza ba kafiya, guri kaza, sai yana ɗan faɗa min. To sai ana ɗan gyaggyara mu hakan nan. To sanadiyar haka dai muka fara waƙa. Har ya zo kuma muna haɗuwa da sauran sha'irai, muna jin daɗi, muna samun shawarwari daga bakin su irin su Saidi Imrana, su Saidi Dan Soja, su Babu Mai Shibu Lamdi, kamar inda nake faɗa maka.
To wani fata kake da shi ma wannan kafa ta Taurarin Yabo TV?
Alhamdulillah, wannan kafa ta Taurarin Yabo TV muna fatan Allah ya ɗaukaka su, ya sada su da dukkan alkhairi na rayuwa, kuma dukkan wasu sharri ya Allah ya kare su, inda suka sadaukar da rayuwarsu gurin hidimtawa harkar yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ma kamar sun yi yabon ne. Mun manzo Allah yana cewa wai man ba da hani walau bi baitin da khalal janna ko? Eh, wanda ya yabe ni ko da da baiti ɗaya ne, to sakamakon sa kawai aljanna ne. To a sai su ma suna da babban alkhairi, don su nasu ba baiti ɗaya ba ne ba. Yau wannan sha'irin ya zo yayi, wani gobe wannan sha'irin ya zo ya jibi, kuma mun ga tsarin rayuwarsu kawai gaba ɗaya sun saryar da rayuwarsu a wannan hidimar ne. To Allah ya ɗaukaka su, Allah ya karfafe su, ya sada su da dukkan alkhairin cikin rayuwa.
Ɗazu mun ji wata waƙa da kai.
Na'am.
Za mu so a karo na biyu ka sake rera mana wata waƙa wacce kai da kanka.
Okay. To akwai wata waƙa ta Al-Mustapha ya bin yabona kai na riƙa sai ya ana aya madubin gani na Allah alkiblar jallaraba, kai ya duba kai ya kama komai da kai ya kasa gaba. Kun ga Allah ba shi da yare, yaren nabi yake ku duba, a yi tafakkuri cikin batuna, za ku fahimci wannan kala. To da a ce wannan ƙasar ce mahaifar Sayyidul Wara, to da a nan gun za a taru don yin haji da umra. Inda a ce Hausa ce yaran manzo na Sayyidul Wara, da ita ce Allahu Rabba zai rubuto Qur'anil Karim. Alhamdulillah, wannan ma ɗaya daga cikin waƙoƙi na ne. Insha Allah.
So wataƙila akwai wani abu da kake so ka faɗa wanda ba mu samu mun tambaye ka a cikin tambayoyin da muka maka ba, za mu barka dama domin ka faɗa wannan abu.
Alhamdulillah, abin da nake so in faɗa gaskiya ban kudurci komai da dama ni zan zo in faɗa nan ba. Ni dai kawai kamar yadda Saidi ya faɗa min, na zuwa hira na sa rai kawai da mu zo dan tattauna ne, tunda mutum ne ba mai ilimi ba, mutum ne masoyi. To shi ba zai taɓa tunanin ba za a zurfafa mishi tambayoyi ko kuma zai isar da wasu sako ba. Wato ni kawai iya abin kenan, dan Allah mu nufi Allah, mu nufi Allah, sha'irai a nufi Allah, a girmama juna, a girmama juna, kuma a tsarkake zuciya, a kama manya.
A yi riko da manya. Banda abin da nake faɗa ko yaran da nake tafiya da su, wallahi banda abin da nake faɗa musu wanda ya wuce wannan. Kada ka yadda wai a ce wai kana tafiya yau baka da jagora. Wallahi kuskure ne mai girma, mai girma. Babu inda da ka je. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, man la shaykha lahu shaytan huwa shaykhul lahu. Duk wanda bai da shehi to wallahi shedan ne shehinsa, ko ba haka ba? To Shehu Ibrahim kuma yana faɗa maka, watlub rabbiyan kabiran nasan kamila irfanan imaman salihan malliku nafsaka fala tudabbir fakun kamayitan dawaman tawbira. Eh, ka dubi shehin kamurabbi khabiran nasihan, mai tsananin ilimin ma'arifa, kuma nasihan, mai nasiha, mai yawan maka nasiha. Wani kaza da kake ka bar shi, ba daidai ba ne. Wani kaza da kake yi daidai ne, ka ci gaba da kaga ya encouraging naka. Yawa, kamila irfani, mai tsananin ilimin sanin Allah, imaman salihan, kuma shugaba sali. Eh, kar kawai da kaji an ce Shehu wani kaza kawai ni ma to na je na zama almajirin Shehu wani. Sai ka dubi waɗannan qualities da Shehu Ibrahim ya jero. Waɗannan qualities shi wannan shehin yana da shi, eh, to in ka same shi, malliku nafsaka, sai ka mallaka mishi ranka, to insha Allah baraka ji kunya ba.
To masha Allah. Daga ƙarshe za mu so ka sake bayyana musu wani kafa da za a samu ayyuka ko kuma ce yabo da kake kasan yanzu da ke duniya ta dunkule kamar da ka faɗa a waje ɗaya. Yawanci wani zai so ya samu waƙoƙin naka, amma ka ce baka da kundi wanda za a abu nan. To akwai wani shirye-shirye da kake wajen ganin cewa ka samar da kundin ne, ko kuma a'a kai ma kakan sa ne a dandalin sada zumunta kawai?
Eh, gaskiya kamar yadda na faɗa maka, har yanzu kamar irin su YouTube channel, wallahi har yanzu ban buɗe ba. Ina dai preparing zan buɗe. To amma iya hanyar da za a bi kenan a samu waƙoƙina shine ta WhatsApp. To ta WhatsApp kuma, ta WhatsApp akwai group nawa, SS Sharif da Spans. So a wannan ana iya samun ayyuka na don duk lokacin da na yi sabon aiki, so ana sawa a ciki. Wani lokaci ma ko ban yi sabon waƙa ba, wani kawai haka in ya ji a ransa sai ya sa a ciki.
To ka sake maimaita namba nan kafin mu rufe.
Lambar shine 070 3858 6008, insha Allah.
To masha Allah, nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da wannan sha'iri da ya tattaki.